Karkace daga karkata, in ka karkace daga karkata ai ka miƙe kenan.
Wannan shine ya zama kamun farko da aka soma yi wa Sheikh Zakzaky tun yana ɗalibin jami'a a lokacin mulkin Olusegun Obasanjo na soja.
Shi Obasanjo ya ma niyyar ma ko da za a tada ba ma jami'an ba, a tada Samaru gaba ɗaya ai. Ya ce a markaɗau idan tsiraru wanda suke so su kawo fitinan addini. To a wannan lokaci aka su malam tunda suna daga cikin wanda suka jagori wannan, to aka kama su aka kai su ainihin nan kurkuku na nan Zaria, wato a nan ya so mai.
Aka ɗauke shi aka je aka tsare shi kwanaki babu abinci. Da aka zo sai ana cewa to shikenan, aka hiddo shi, cewa to yanzu ai yanzu a kawo abinci, yanzu a bashi abinci. Irin dai ana dan samun shirye ce ai bari ai wasu 'yan tambayoyi ne kawai zai ansa. Sai suka rubuto tambayoyi, sai ya rubuta musu 'yan shafuffuka haka. Suka ga rubutun kuma ɗas kamar da injin ake yin shi, gwanin gwanin kyau. Suna ta mamaki ya aka yi mutum nan da ya kwanaki bai ci abinci ba, amma kuma gashi ya yi irin rubutu haka ba. Yana gama rubuta musu kenan sai suka mai da cell suka kulle.
Bayan sun mayar da shi kurkukun Zaria sun ci gaba da tsare shi, sai suka yi amfani da wannan damar suka ci gaba da cutar da ɗaliban da ke goyon bayansa a wancan lokaci. Suka kuma ci gaba da yaɗa ƙarerayi na ɓatanci ga da'awar da Sheikh ya soma don kada ya zama mutane sun tausaya musu idan suka sami labarin abin da ke faruwa.
A daidai lokacin da malam na makaranta a nan Ahmadu Bello University, kanin wato autan su babana Yahaya, shi marigayi ne yanzu, shi mana makaranta lokacin. Shi ne ya fara bamu labarin muna nan, ya ma ba labarin ina akwai ne lokacin. Ya ce ai akwai lokacin suna makaranta a ABU, akwai wani mutum kenan, wani mutum ne na da tsawon ra'ayi na addini, wato son shi Ibrahim Yakub. Wato in za su je kamar party irin shaye-shaye nan, su biki su disco nan nasu, su je party da 'yan mata su yi ta rawa in nan, su yi shaye-shayen giya. Sai shi malam na adawa da wannan, cewa kada a sha wannan, wannan ba bai kamata a yi wannan halayen ba, ba halayen Kiristoci ba, halayen Musulmi. Su kuma a lokacin su ma ba san mene addinin Kirista ba, balle wani abu, ba su jadi abin ke zai tattara magoyan baya, masu mabiyansa ko kuwa masu goyon bayansa, su bi ko na hana mutane kar sha giya, kar su wannan halayen marasa kyau ina. To daga nan na ji wannan farkon ji labarin malam kenan. Da na ji wannan labarin, ce ah, wani mutum ne, ina ruwan shi da wannan mutanen, ina ruwan shi da shaye-shayen su, ba dai ya harkansa ba, ina ruwan shi da su. An ce ai shi yana tsawon ra'ayin addini ne, wato tsawon ra'ayin addinin Musulunci kenan a nufin su.
Obasanjo ya yi nufin ya daƙile muryar Sheikh Zakzaky ya zama ba a sake jin ta ba a wancan lokaci.
To kuma tun a wannan lokaci sai suna ganin da'awan Zakzaky zai zamanto matsala, musamman in ya fita daga jami'a. Ya za a yi? Sai suka yi tunanin ya kamata a kashe ta a cikin jami'a.
Wannan shine dalilin da yasa suka sa hukumar makaranta ta ci gaba da koran duk wani wanda aka gano yana goyon bayan Sheikh Zakzaky a wancan lokaci. Saboda suna jin tsoron idan suka bar su suka kammala karatu za su koma cikin gari su ci gaba da yaɗa wannan fikira da Sheikh Zakzaky ya koyar da su, wanda hakan babban barazana ne ga tsarin da suka gada a wajen Turawan mulkin mallaka.
To a lokutan yana tsare da shi har lokacin jarabawan fita ɗalibai yayi. Bayan fitan ɗalibai yayi, aka zo da malam. To tun da yake sun fahimci shi ne, sun kori wa'insu, na san su Sani Ashiru da su Lawal Ibrahim kaka, duk wa'annan suna daga cikin wanda an kore su a jami'a. Su ga sunan dai barkatai wanda an kore su, wasu sun tafi ainihin Saudiya ne suka ƙare karatunsu. To ainihin aka kore su akan wannan abu. To amma shi malam sai suka ji tsoron korar shi, cewan in sun kore shi wani abu zai iya faruwa, domin da yawan ɗalibai musulmai suna goyon bayansa a wancan lokacin. Don haka sai suka yi tunanin hanyar da za su kore shi shine, alhamdulillah, gashi an jarabawa bashi nan.
Don haka sai suka taro, duk da profesa na wannan lokacin suna da karanci, profesa da doktoci suka taro, sai suka tsara mashi jarabawa a economic. Sannan bayan sun tsara mashi jarabawa, suka turke shi a ofishin malamai, zan iya cewa wanda yake su malamai suka duba shi, suka tsare shi shi ɗaya jarabawa. Amma kuma duk da munafunci da kisiniya da son akora, ba su iya ba, sai dole suka ba shi shine first class dole.
Bayan yunkurin da hukumar Jami'ar Ahmadu Bello ta yi wajen koran Sheikh Zakzaki ya cutura kai tsaye, sai suka yi amfani da tsaurara masa tambayoyi a jarabawar da suka shirya masa ta musamman. Amma kuma duk da haka ba su yi nasara ba, domin Sheikh Zakzaki ya ba su mamaki a yadda ya amsa jarabawar. Daga ƙarshe kawai sai suka zartar da hana shi takardar shaidan kammala digirinsa ta farko, duk da cewa sun riga sun rubuta sun aji, amma dai ba su ba shi ba.
To sai da wannan waƙi'an ta faru, kamar yadda malam ke ambata, sai ke cewa to sai ya gano kenan cewa wato asasin abun ba wai wa ke mulki ba ne, me ke mulki ne. Yanzu da yake tsari ne na ba na Allah ba, kuma da aka ɗan ƙalubalanci batun shan giya kawai, sai ga da abin nan Lagos Dodan Barrack gaba ɗaya da kanta, Dodan Barrack da kanta ta motsa. A wannan ɗan rigima ne tsakanin ɗalibai. To amma sai gashi fada shugaban ƙasa daga Lagos a wancan lokacin ta turo tankokin yaƙi. Ce to ashe an tashi ba za a tsaya ana faɗa da ganye ba ne ba, tushen ya kamata a taimaka.
Bayan wannan kamun ne Sheikh Zakzaki ya fahimci cewa aikin da ya soma yi na da matuƙar girman gaske. Hakan bai sa ya karaya ba, ya ci gaba da jajircewa. Hukuma na ƙara tsananta musu, su ma suna ƙara ƙaimi wajen yin bahasi da tunanin hanyoyin da za su bi wajen farkar da al'umma.
To irin waɗannan abubuwan su ne ana ta dirasa, ana ta dirasa, ana wasu lokacin ara daban-daban. Wasu na ganin cewa ai sunkuru ne, wasu na ganin a shiga daji kawai a yi ta tarbiyya a hito a yi yamutsa, wasu na ganin a'a, a shiga tsarin ne, a riƙe mukamai, sai a yi wannan an zama an yi ƙarfi a cikin tsarin gwamnati, wannan an sami minista kaza, an samu shugaba kaza, an sa daga nan kawai sai a ce ai musulunci.
Mahangar Sheikh Zakzaki ta fita daban da ta kowa a wancan lokaci, domin shi yana ganin ba shiga cikin tsarin za a yi a gyara ba, a'a, daga waje ne za a kawo gyara, wanda hakan ya yi ma mutane da yawa wahalan fahimta a farkon al'amari. Ana cikin wannan mawuyacin hali ne kwatsam sai labarin nasarar juyin juya halin musulunci a Iran ƙarƙashin jagorancin Imam Khomeini ya same su a 1979.
To kaga wannan sai ya zamanto ya ƙara ma Borno dawaki, in ji Malam Bahaushe. Kai ne kake neman mafita, ya za ka kai abu kaza, sai ka ga wani yayi irin shi. To ai kaga shi kenan kawai. Kuma da yake duk musulunci abu ɗaya ne, mu wannan ƙasashe da aka rarraba suna ne kawai, maybe tsarin tafi da zamin siyasar duniya ne, amma mu ba mu taɓa jin cewa wai Iran daban take ba da Najeriya, saboda kalmar musulunci ta fi ƙarfin wani geographical boundary na ƙasa ko wani abu na haka. Saboda haka da jin cewa an samu gwamnatin musulunci, sai malamai suka yi shukura, suka ce to alhamdulillah.
پشتیبانی این ملت دولت تعیین می‌کنم. من به واسطه اینکه ملت مرا قبول دارد.
Samun nasarar gwagwarmayar Imam Khomeini akan azzalumi ɗan mulkin kama karya Rida Shah a Iran ya matuƙar yi wa Sheikh Zakzaki da magoya bayansa tasiri. Kasantuwar mutane da yawa a lokacin sun ɗauka ba abu ba ne mai yiwuwa a ce an sake dawowa an gudanar da rayuwa a ƙarƙashin tsari da koyarwar Alƙur'ani kamar yadda ya faru a zamanin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kawai sai gashi ya auku a Iran a lokacin da duniya ba ta taɓa tsammanin hakan ba.
Wannan da'awa ta rigayi cin nasarar juyin musulunci. Ta rigaye ta da 'yan shekaru. To kuma amma babu shakka an samu ƙarfin gwiwa bayan cin nasarar juyin musulunci ɗin.
Saboda lokacin da ma malam ya fara da a wannan, gaskiya bai ma san Imam ba. Don yana faɗin cewa ya san Imam ne a wani lokaci, ina tsammanin gab da cin nasara. Ya ce bai mantawa lokacin ma suna aji, ana musu wani darasi, har aka faɗi bambanci tsakanin tasiri na da tasirin mutum da wanda yake da fawa da wanda, wato akwai bambanci tsakanin mutum mai mulki mai ƙarfi da wanda yake da bai da ƙarfi a hannunsa. Wani lokaci wanda ma bai da ƙarfi sai ya fi tasiri akan mai ƙarfi. To shine har shi malamin nasu ya ba su misali da Iran, ya ce yanzu haka a Iran akwai sarki wanda shi ke da mulki a hannunsa, kuma akwai wani malami wanda babu mulki a hannunsa sam sam sam, amma tasiri wajen mutane shi ya fi. To har ma ya rubuta musu sunan malami. Lokacin malami zai tuna ce an rubuta Khomeini, a lokacin ya fara sanin suna. To kaga lokacin amma akwai da'awa, sai tana marhalan jami'a ne. To amma na'am, lokacin da aka ci nasara a jamhuriyar musulunci, malam kanshi ya bayyana cewa sun samu ƙarfin gwiwa.
Sheikh Zakzaki ya yi maraba da wannan nasarar, duk da cewa mazhabar Imam Khomeini da wacce shi ya taso ya tarar ana yi iyaye da kakanni sun bambanta. Amma kuma hakan bai hana shi karɓan abin hannu bibbiyu ba, saboda tun farko shi dama ba akan mazhaba ya ɗora da'awarsa ba.
Shi malam bai taɓa kiran mutane zuwa ga wata mazhaba. Abin da malam yake kira akai shine musulunci. Musulunci. Ka shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to kai musulmi ne, kuma za mu haɗu mai aiki tare wurin ganin cewa addinin Allah ya tabbata. Saboda haka Allah ya sa tun farko shi malam yana da wannan faffaɗan ƙirji na fahimta cewa duk wani abin da yake cikin da'irar musulunci, to mu ana accommodate.
Sheikh Zakzaki, a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙungiyar MSS na ƙasa mai kula da harkokin ƙasashen waje a wancan lokaci, ya samu halartar taron bikin murnar nasarar juyin juya halin musulunci a Iran wanda aka yi a farkon 1980. Cikin luɗufin Allah, Sheikh sun samu damar ganawa da Imam Khomeini, duk da cewa Imam a lokacin yana jinya a asibiti, amma dai haka nan ya fito a keken masu jinya ya yi wasu Sheikh jawabi. Sheikh ya naɗi jawabin a rediyo rikoda a yayin da Imam Khomeini ke magana. Daga ƙarshe aka fassara musu jawabin na Imam.
Wanda kuma bai so ya bi abin ba, in ya so ya amshi kareren da ake yaɗawa. Amma dai duka wannan, ko amfani da ƙarfi ko amfani da propagandan ƙarya, ba zai hana tabbata addini ba. Yawa, tunda wannan wani abu ne wanda yake alƙawari ne na Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala baya saba alƙawari. Akwai ayoyi da dama wanda suka ƙarfafa mana gwiwa a kan cewa lalle wannan al'amari na Allah ne, kuma ya riga ya alƙawari zai tabbatar shi. Alal misali, Allah ta'ala ya ce: wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah ya yi alƙawari ga waɗanda suke imani daga cikin ku suka ayyuka na gargaru cewa zai halittar da su a ƙasa kamar yadda ya halittar da waɗanda suka gabace su, kuma zai tabbatar musu da addinin su wanda ya rage musu da shi, kuma zai musu musaya daga halin tsoro ya zuwa halin aminci. Wannan alƙawari ne na Allah, Allah baya saba alƙawari.